Arewa.
Ke ce gaba domin kin ba su rata, tauraruwa ke ce mai haska mata, kwance autar matarin kina da gata.
A Asabar ɗin da ta gabata ne aka naɗa fitacciyar jarumar Kannywood ɗin nan Fatima Isa Muhammad da aka fi sani da Teemah Makamashi a matsayin sarauniyar ado da kwalliya ta Arewa kuma ambasadar zaman lafiya. Bikin naɗin wanda ya gudana a fadar Mai Martaba Sarkin Gombe ya samu halartar al'umma da dama. Jim kaɗan da kammala wannan naɗi, Freedom Radio ta ji ta bakin sarauniyar adon ta Arewa Hajiya Teemah Makamashi, wadda ta bayyana farin cikinta kamar haka.
Ina yi wa Allah godiya da farko don Allah ne ya bani wannan sarauta, kuma na ji daɗi. Duk abin da aka ce Allah an wuce komai. Na ji daɗi sosai, na yi farin ciki. Farin cikin da na yi shine yanda aka ga wai cancanta ta ce ya sa aka bani. Don ni ba ma irin ni na ce ko wani abu, kawai irin sun ce na dace da wannan sarauta, don haka za a naɗa ni ranar 26 ga wannan watan August ɗin kenan. Ni kuma sai na yi duk abin da zan yi, na je na samu na amsa kira. Ka zo ƙofa mai martaba aka naɗa ni sarauta. Ina yi wa Allah godiya, ina yi wa mutanen da suka rako ni dukkansu godiya. Allah Ubangiji kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma ba abin da zan ce wa Gambawa, ɗiban fara ba a kwana da su ba an tashi da su sai godiya. Allah Ubangiji ya bar zumunci. Addu'a ce da kuma addu'ar iyaye ya sa har Allah ya kawo mu wannan mataki na nasara. Kullum gaba ake, gaba ake, gaba ake. To ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Ubangiji Allah ya ci gaba da tsare mu, ya ci gaba da faranta mana. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka mu baki ɗaya. Kuma ina yi wa masoyana godiya domin addu'ansu yana tasiri a gare ni, don na san addu'arsu ita ce take ta kai ni gaba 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 gaba, da addu'ar iyaye da kuma dai na kowa da kowa. Don haka ina yi wa kowa godiya, ina yi wa kowa fatan alkhairi.
Jaruma Teemah Makamashi, wadda ake wa laƙabi da jakadiyar FKD, na cikin manyan jaruman matan da karansu ya kai tseko kuma ludayinsu ke kan dawo a masana'antar ta Kannywood.
Fito kowa ke yake son gani a cikin matake kike kwarjini, ɗawisu sunanki saboda kwalliyarki.